Asirin shugaban 'yan bindiga mai suna Tasha ya tonu bayan ya gayyato 'yan uwanshi 'yan bindiga, inda ya ce lalle su sace wani kawunsa. Abin da zai baka mamaki shine shi dai wannan shugaban 'yan bindiga Tasha dama mutum ne wanda ya ƙware wajen yi ma masu fashin daji informer, inda yake ba su bayanan sirri akan mutane. Kuma shi wannan ɗan uwa nasa da ya gayyato 'yan bindiga sace shi, dama kafin su zo su sace shi lalle sun kira shi a waya, inda suka buƙaci ya biya kuɗin fansan kansa. Idan kuma bai biya ba, lalle suka ɗauki alƙawarin za su sace shi. To amma bayan sun gaya mishi wannan magana, lalle wannan mutum hankalinsa bai kwanta da gidansa ba, inda ya je ya gaya wa mutane lalle ga halin da yake ciki yanzu. 'Yan bindiga sun kira shi cewar ya kai kuɗin fansan kanshi, in ba haka ba kuma za su sace shi. To amma kuma lokacin da wannan 'yan bindiga suka buƙaci ya kai wannan kuɗin fansa, dama yana zargin wannan ɗan uwansa, domin wannan ɗan uwan nasa shi wancan wanda aka kira shi a waya ya kai kuɗin fansan kanshi kawun wannan yaron ne. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, yaron ne nan a lokacin da asirinsa ya tonu, inda 'yan sanda suka kama shi ake mishi tambayoyi a gaban 'yan jarida. Abin da zai baka haushi shine wannan yaron da yanzu ya samu nasarar sace wannan kawu nashi, lallai da sace shi zai yi, kuma da wannan kuɗin fansa da suke nema lallai sai an ba su. Wanda ko da wani lokaci shi aikin ɓarna ba a fatan ma ka aikata shi. Idan a waje ka je ka aikata aikin ɓarna, lallai za a haɗu da na gida ne da iyayenka da abokan arziki domin a samu a karɓo belinka a inda ka je kai wannan aika-aika. Yau kuma idan a gida kai irin wannan ɓarna, kowa fa zai guje ka. Wani lokaci hatta iyayenka ba za su saka baki a cikin irin wannan badakalar ba, za a ƙyale ka ne da kai da halinka. Domin duk wanda ka ga a yau za a wayi gari ya ce zai sace kawunsa, to lallai iyayensa ma zai iya sace su. Ita dai wannan harka ta garkuwa da mutane lallai zuwanta bai zama mana alheri a arewacin Najeriya ba, domin ko da wani lokaci mutanenmu da dama yanzu, musamman Hausawa, suna ganin babu wata sana'a da za su yi ta kawo musu kuɗi kamar wannan harkar garkuwa da mutane. Alhalin akwai harkokin da za ka yi ka samu miliyoyin kuɗi fiye da abin da 'yan garkuwa da mutane suke samu a yanzu, matuƙar ka ilimin boko sannan kuma ka ilimin zamani. Tunda Allah ya kawo mana sauƙi yanzu, wannan waya da kake amfani da ita ta hannu harka ce wadda ta sanadiyar ta za ka iya kai duk inda kake so ka kai a rayuwarka ta duniya. Yanzu ga misali guda, kowa yanzu ya san fitacciyar jaruma Murja Ibrahim Kunya a shafin TikTok, kuma kowa ya san Abis Fulani, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta. Wa'annan suna daga cikin jarumai a masana'antar TikTok na Arewa, wanda sanadiyar waya yanzu a duniya ba inda ba a san su ba, kuma duk wani abu da ake samu na alheri a duniya ba irin abin da ba su samu ba. Sun mallaki gidaje nasu na kansu, sun mallaki motoci nasu na kansu, sannan sun mallaki jari na miliyoyin kuɗi, sannan kuma garin Makka da ake zuwa da Madina duk sun je sun kai ziyara, har ƙasashen waje inda ake zuwa yawon buɗe ido. Wa'annan mutane ba inda ba su je ba, kuma wannan abu duk ya samo ta sanadiyar waya ne. Abin da zai baka haushi shine su mutanen mu 'yan arewa da daman su ba su so su yi aiki tuƙuru domin su samu su fita daga rayuwarsu daga matsala.
Ta ƙara samun nasarar lokacin da ta cafke wannan saurayi da kuke gani. Ranar 24 ga watan Satumba.
A'a, ko da wani lokaci so suke su dai su ci a banza, wani ya je ya nema ya samu, su zo su kama shi da ƙarfin ya su ƙwace.
Mai suna Aminu Suleiman, wanda ake wa laƙabi da suna Tasha.
Su abin da mutanen mu na arewa kawai suke gudu kenan.
Ɗan ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya shahara wurin bawa ɓarayin daji labarai.
Yanzu wannan yaron da kuke gani gaba ɗayan shi bai wuce shekaru 20 ba, amma yanzu ya jefa rayuwarsa cikin haɗari, wanda a yanzu idan zaka ɗauki miliyan 100 ka ba 'yan sanda akan saki wannan bawan Allah, wallahi bai zama dole su sake shi ba, tunda har an kama shi da wannan mugun laifin dumu-dumu.
Abin da ya faru shine wannan yaro da kuke gani ya ba da labari cewa a zo a ɗauki wani daga cikin ɗan uwansu, sai in ce kawun shi ne ma.
Domin kowa san harkar garkuwa a jihar Katsina, yadda gwamna ya kafa doka akan cewa duk wanda aka samu yana da hannu a cikin garkuwa da mutane, ko kuma shi yana zuwa yana garkuwa da mutane, to matuƙar asirin shi ya tonu aka ce kuma an kama shi, to lallai gwamnati ba ta taɓa mashi sauƙi ba.
Kuma barayi suka kirawo kawun suka ce ko dai ya ba da kuɗi ko suna nan tafe. Ya zargi wannan yaron domin wajen wata 2 wannan yaron ya gudu ya bar gari, ba a ganin shi yana cikin daji. Daga baya mutanen gari aka zo aka zauna, kawun shi aka ce masa kar fa ya damu, ba abin da zai same shi.
Domin wannan harkar garkuwa da mutane ana kama jama'a ana kashewa waɗanda ba a san adadin su ba, ana kama ta a yi musu fyaɗe wanda ba a san adadin su ba.
Shi dai hankalinsa bai kwanta ba ranar da yake kwana a gida.
Sannan wannan 'yan bindiga sun hana a shiga gonakai a yi noma.
A wannan daren da yake kwana a gida, barayi ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 suka farwa garin, kuma aka tafi har gidan shi wannan kawun nashi domin a sace shi, amma da yake Allah ya taimake shi, bai kwana a gida ba, ya gudu, sai wani aka ɗauka a gida.
Wannan 'yan bindiga sun hana a shiga daji a ɗebo ice. Wannan 'yan bindiga sun hana a shiga daji a ɗebo maganin gargajiya. Wannan 'yan bindiga sun hana a shiga daji a sassaƙo turmi ko kuma a ɗebo gawayi. Duk 'yan bindiga sun hana wannan. Duk masu irin wa'innan sana'o'i suna ji suna gani sai wayannan 'yan bindiga da suke addaban mutane dole sun koma zaman banza, wasu kuma dole haka nan sun zo canza sana'a domin kun san yadda ƙasar nan tamu take yau Najeriya, duk fa abin da za ka yi sai in kana da shi ne ake yi da kai.
Wannan yaron da hannunsa a ciki shine kanwa uwar gami a irin waɗannan hare-hare da ake kaiwa na ta'addanci a wannan ƙauye nasu. Za ku hira da shi kuma baya ƙarya, zai faɗa Muku tiryan tiryan abin da ya faru.
Domin babu yadda za a yi ka iya zuwa yau ka canza sana'a.
Ya sunanka?
Ko da kana so ka canza sana'a, matuƙar baka da
Aminu Suleiman.
Aminu
jari hannunka,
Suleiman.
Shekara ka nawa?
ba fa zai taɓa yiwuwa ba. Kowa ya san haka.
26.
To amma kuma wayannan 'yan bindiga saboda tsabar zalunci sun takura ma al'umma.
Me lakabin da ake kiranka da shi? Tasha. A ina kake da zama?
Su ba a yi musu laifin komai ba. Kuma kullum kana ganin mutanen nan lallaɓa su ake, wai ana son a yi sulhu da su.
To, Tasha. A ina ne? Wane ƙaramar hukuma?
Irin abin da 'yan bindiga suke yi yau a ƙasar nan tamu, ko da babu gwamnati, iyakar abin da za su iya kenan.
Me ya faru?
Domin dama da aka ce maka ana zaune ne kara zube, babu shugabanci, to shine zaka ga idan mutum ya fi ƙarfin ka, zai tare ka ya ƙwace dukiyarka, ko kuma idan mutum ya fi ƙarfin ka, zai kama ka ya kashe ka.
Shiwa.
Idan ko ana yin zama na kara zube, to shine ake irin wannan.
Tasi'u Goya, ya kuke da shi?
To yanzu ƙasar Najeriya kusan yanzu a haka muke tafiya.
Abin ɗan uwana ne, ina zuwa aiki wajen shi.
Domin mu a ƙasar tamu Najeriya babu wata rana ta za ta fito ta faɗi baka samu labarin wani ya kashe wani ba, ko da 'yan bindigar nan su kama wani su kashe, ko barayin wasu kama wani su kashe, ko barayin mashin, ko kuma a'a ka an haura gidan wani
Na anshi lamba a wajen sirikin shi. Na bashi. Taho. Suka zo, suka nemi su ga shi ba ya Sai suka ɗau Jafar Lawal.
Waye Jafar?
an kama shi an kashe shi haka kawai
Abu Jafar.
Wane ne shi? Ɗan shi ne?
saboda tsabar daƙiƙanci da jahilci. Alhalin ita wannan rayuwar duniya duka mai hankali ya san ba wani zama ake
Suka tafi da shi daji. Ina yake shi yanzu Abu Jafar?
Yana can.
wani mai ɗorewa ba.
Hannunsu ba a sako shi ba.
Duka zaman da ake yan kwanaki ne.
To, kai ka daɗe tare da waɗannan ɓarayi?
Duka yanzu rayuwar duniya nan wanda zai da dama 60 ne au 70 ba kowa ne yake wucewa haka ba.
Ban daɗe tare da su.
Yaushe ka shiga daji?
Kuma yau duk wanda ya kai shekaru 100 a duniya yau, ba wai ka ɗauki makami ka bashi ya je kashe wani ba.
Za a samu kimanin yau muna misalin
Wallahi ko kuɗi ka ɗiba da yawa ka bashi, in dai ba Allah ya mai ƙarfin jiki ba, ba kowa ne zai ƙirga wannan kuɗin ya ce maka kaza ne ba.
Ina da ina aka aka je da kai aka yi aiki?
To amma mutanen mu gaba ɗaya duk sun firgice, sun bar Allah,
Guri nan garinmu ne kawai.
Wannan garin ku ne aka je?
sun bar manzon Allah, kawai sun koma neman kuɗi.
An baka bindiga?
Kuma neman kuɗi ba hana ka neman kuɗi ba, amma ka neme su ta hanyar halak, domin duk abin da ka samu a duniya,
Su waye suka ɗau bindiga?
Tasi'u Goya.
lallai a duniya ka same shi, kuma a duniya za ka mutu ka bar shi.
Kai ka je ka nuna gidan? Da kai aka zo?
Domin ga misalai da dama muna gani yanzu ko a kwanakin baya akwai babban attajiri wanda ake kira da Alhassan Ɗantata.
Ba da ni aka zo ba, da Musa Jafar aka Musa Lawal aka zo ya nuna gidan. Suka kai mashi da shi da za su tafi ba su tai da shi ba, sai suka sako shi.
Kowa ya san in dai magana kuɗi ne a jihar Kano, yana daga cikin manya-manyan masu kuɗi. To amma yau yana ina?
Ina Musa Jafar?
An waye gari ya mutu, ya bar duk abin da ya tara.
Yana gida.
To amma su 'yan bindigan nan ba su da wannan tunani, kawai idan su ya riga ya rufe, su dai samu kuɗi.
Shikenan.
Kuma ka diba gani, duk wanda yake wannan harka ta cin amana, misali ko yake harkar bindiga, ko kuma yake harkar sai da ƙwaya, ko kuma yake harkar haɗa irin kawalai tsakanin namiji da mace, yana haɗa irin wa'innan abubuwa na zinace-zinace, zaka ga duk irin wa'innan abubuwan fa ana yin sabo ne, mutum baya fitowa fili. Domin duk lokacin da aka ce asirin shi ya tonu, abin ya fito fili, za ga al'umma sun tsangwame shi, sannan kuma shi kanshi ba zai ƙara zaman lafiya ba. Sannan kuma 'yan sanda da zarar suka ji wannan labari, su ma za su kama shi, su kai shi gidan yari, su tsare shi. A ƙarshe zai gama rayuwar shi a wulaƙance, ya zo duniya a banza, zai koma lahira a wofi. Amma ku tsaya ku gani, duk wanda ya tsaya yau ya zama malamin addini, yake koyar da addini, ko kuma ya zama malamin boko, yake koyar da boko, ko kuma ya zama ɗan kasuwa yana yin sana'a, yake ɗaukar wasu sassa a wannan sana'a, ko kuma ya zama ɗan siyasa, ya zama mai mulki, za ka ga hankalin shi a kwance 100%. Abin da zai baka haushi yau, idan ka shiga kafafen sada zumuntar nan, za ka ga wasu suna fitowa su yi bidiyoyi ne akan yadda ake samun kuɗi, suna koyar ma al'umma. Wasu za su fito su yi bidiyoyi ne akan yadda za ka iya sana'a kaza da kaza na kaza, duk gashi ana koyarwa fa cikin sauƙi, wanda da duk irin waɗannan iliman babu su, wanda wani lokaci ma da kuɗin ka zaka kashe kana neman irin wannan ilimi, yanzu ba za ka samu ba. To Allah ya kawo mana sauƙi, wanda duk yanzu irin wannan in baka san wahala, zaka koyi irin waɗannan sana'o'in, wanda kana zaune a cikin gidanka zaka ci ka sha har ka taimaki wani. To amma mutanen mu kwata-kwata idan su ya rufe, za su shiga wannan harka ta garkuwa da mutane. Kuma wannan harka ta garkuwa da mutane, wallahi tun da ta shigo ƙasar tamu Najeriya, al'umma da dama suke ta halaka, kuma har yanzu fa ana ta halakan, ba barin halakan nan aka yi ba. Domin menene? Kullum ana ƙoƙari a raba mutane da wannan muguwar sana'an, amma kuma kullum ƙara doro doro suke shira shigarta, domin su suna ganin cewar shigarta alheri ne a gurinsu, alhalin kuma ba alheri ne ba. Domin duk abin da aka ce yau zaka shiga, mutuncin ka ya zube, idan kana da 'ya'ya nasu ya zube, na uwanka ya zube, na abokan arzikin ka ya zube, to kaga ba abu ne mai kyau ba. Abin da zai baka haushi yanzu shine ga kamfanin da dama zaka ga ana buɗewa wani lokaci na ƙarya, wanda zaka ga ana yaudarar mutanenmu, musamman na ƙauyuku, a da zuwan cewar su zuba hannun jari. Yanzu ko kwanan nan akwai wani faifan bidiyo da na ga ya fita, wanda mutanen ƙauye ne, wata mace da fa take kiran an karɓi kuɗin da suka kai miliyan 1 a hannunta. Allah kawai ya sa irin wahalar da ta shiga ta fita ta samu wannan kuɗi. Amma wannan kamfani yanzu sun karɓi wannan kuɗi sun gudu, kuma yanzu babu wani takamaiman wanda zaka ce ga inda waɗannan mutane suke. Tsaba yaudara ce da zalunci suka shirya, haka suka karɓi kuɗin mutane suka gudu. Kuma abin da zai baka haushi ne, yau idan an kama mutanen nan an kai su gurin 'yan sanda, babu wani mataki da za a ɗauka kwara. Domin misali sun haɗa sama da mutum 1000, sun karɓi Sama da miliyan 1000. Idan an je wannan kuɗin shi za su ɗauka su dinga shari'a da wa'annan mutane, su ƙaryata wannan zance. A ƙarshe shikenan a dinga shari'a, yau ku je ku dawo, ku da kuke bin wannan bashin kuɗin dama ba ku da komai naku, an riga an gama karɓe muku. A ƙarshe dai kuna ji kuna gani haka, yau da gobe za ku je ku dawo. Domin a ƙasar tamu Najeriya ne za ka ga ka shigar da wani ƙara sai ku shekara 20 kuna shari'a. Wani lokaci ma idan Allah bai ma tsawon kwana ba, a ƙarshe har ka mutu ka bar wannan shari'an. In ƴaƴanka fitanannu ne su ma su gada, in kuma ƴaƴanka masu haƙuri ne su haƙura su bar mu Allah. Domin dai cewar idan an cuce ka, ko ka kai ƙara ko ba kai ƙara ba, shi dai Allah yana gani, kuma ya ce bai barin haƙƙin wani akan wani. Duk wanda aka zalunta lallai sai Allah ya bi masa haƙƙinsa, ko da tun a duniya ya ga sakamako wanda ya zalunci nan, ko kuma idan ya mutu ya tarar da Allah ya gama da wannan sakamako. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ta ƙara samun nasarar lokacin da ta cafke wannan saurayi da kuke gani ranar 24 ga watan Satumba, a mai suna Aminu Suleiman, wanda ake wa lakabi da suna Tasha, ɗan ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ya shahara wurin bawa ɓarayin daji labarai. Abin da ya faru shine wannan yaro da kuke gani ya ba da labari cewa a zo a ɗauki wani daga cikin ɗan uwansu, kusan in ce kawun shi ne ma. Kuma barayi suka kirawo kawun suka ce ko dai ya ba da kuɗi ko suna nan tafe. Ya zargi wannan yaron domin wajen wata 2 wannan yaron ya gudu ya bar gari, ba a ganin shi, yana cikin daji. Daga baya mutanen gari aka zo aka zauna, kawun shi aka ce masa karfa ya damu, ba abin da zai same shi. Shi dai hankalinsa bai kwanta ba ranar da yake kwana a gida. A wannan daren da yake kwana a gida, barayi ɗauke da bindigu kira AK-47 suka farwa garin, kuma aka tafi har gidan shi wannan kawun nashi domin a sace shi. Amma da yake Allah ya taimake shi, bai kwana a gida ba, ya gudu, sai wani aka ɗauka a gidan. Wannan yaron da hannunsa a ciki shine kanwa uwar gami a irin waɗannan hare-hare da ake kaiwa na ta'addanci a wannan ƙauye nasu. Za ku hira da shi, kuma baya ƙarya, zai faɗa muku tiryan-tiryan abin da ya faru. Ya sunanka?
Aminu Suleiman.
Aminu Shekara ka nawa?
Suleiman. 26.
Me ya lakabin da ake kiranka da shi?
Tasha.
Tasha. A ina kake da zama?
Tasha.
To, Tasha, a ina ne? Wani ƙaramar hukuma?
Ɗangama.
Eh?
Ɗangama.
To, me ya faru?
Bayan abin da ya faru, na anshi lambar shi a hannun sirikin shi. Na ba shi.
Shiwa?
Shi Tasu Goya.
Tasu Goya, ya kuke da shi?
Abin dan uwana ne, ina zuwa aiki wajen shi. Sai na anshi lamba a wajen sirikin shi. Na ba shi, suka taho, suka zo suka nemi, ba su ga shi ba, ya tsallake. Sai suka ɗau Jafar Lawal.
Waye Jafar?
Abu Jafar.
Wane ne shi? Dan ɗan shi ne?
Eh.
Suka tafi da shi daji?
Eh.
Ina yake shi yanzu Abu Jafar?
Yana can hannun Eh.
Hannunsu, ba a sako shi ba. To, kai ka daɗe tare da waɗannan barayi?
Ban daɗe tare da su.
Yaushe ka shiga daji?
Za a samu kimanin kwana, yau muna misalin kwana 25 kenan.
Ina da ina aka kai, aka je da kai aka yi aiki?
Guri nan garin mun ne kawai.
Wannan garin ku ne aka je? An baka bindiga?
A'a.
Su waye suka ɗau bindiga?
Informer ne su Tasu Goya.
Kai ka je ka nuna gidan? Da kai aka zo?
Ba da ni aka zo, da Musa Jafar aka zo, Musa Lawal aka zo ya nuna gidan. Suka kai ma shi da shi da za su tafi, ba su da shi ba, sai suka sako shi.
To, ina Musa Jafar yake?
Yana gida.
To shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bawan Allah, na shigo dai Alaba, na tarar Alaba gaba ɗaya ko ina, duk wani gurin da na sani, wasu guraren ma ban gane su ba, na ga an tadda a gurin an yi rusau. Wai ya abubuwan ne yake? Lokacin da aka zo aka fara rusau ɗin, an sanar da ku ne cewa za ku ɗauki kayan ku za a yi rusau ne, ko kuma ya abin yake?
Wallahi babu wani wanda ya zo ya sanar da mu akan za a zo a rushe Alaban Rago. Bayan babban sallah da kwana 13 suka zo fuskar kasuwa ta masu dabbobi ta Alaban Rago suka yi wannan abin.
Suka ci mutuncin mutane, sun zo mana da cewa akan gyaran kwata za su yi. A wannan rusau ta farko kenan.
Ta farkon kenan.
Na farko za su yi gyaran kwata. Suka zo suka sanar da mutane, aka ga mutane abu ya yi yawa, ya fi ƙarfi, ya ƙi ci ya ƙi shanyewa. Jama'a suka fito suka fara hayaniya. Suka yi dai adadin gurin da za su rusa, suka rusa, suka wuce.
Suka gama abun.
Suka yi wannan suka tafi. Sai kuma shekaran jiya ranar Asabar kenan, suka shigo a mutane nan ɓangaren 'yan shinkafa, abin da ya kama ya yi har zuwa gareji. Suka shigo nan ma babu maganan ka kwashe kayanka.
Sanarwa, ba komai.
Kayanka ba magana sanarwa ma ka cire. Magana a bari ka ɗauki dukiyarka ma babu.
Babu.
Ma'aikata sun zo da tear gas, da duka da tear gas suke ta bin kan mutane. Mutane suna guduwa, wasu suna faffaɗuwa, wasu suna rauni. Suka yi wannan cin mutuncin suka tafi. Ranar Lahadi ba su zo ba, ranar Litinin ba su zo ba, yau Talata sai yau jiya Talata suka ƙara shigo mana.
Ikon.
Suka yi cin mutunci suka gama. Yau Laraba suka zo, gurin kwanciya babu, wani dukiyarsa ta tafi, wani rayuwarsa ya tafi. Sannan dukan mu yan arewa ne. Duk wani state da ka sani na arewa guda 18, babu ɗan state ɗin da babu a Alaban Rago.
Gaskiya kan babu, gaskiya kan.
Wani gada yi a gun ubansa, wani kuma masifa ta fitintunu ta arewa Ya gudo ya zo nan ya zauna a cikin yan uwansa yana neman abinci, bai san ma iyayensa a ina suke ba.
ta sa ya gudo. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya taimaki kansa. An waye gari an zo an ci mutuncin mutane a Alaban Rago. Sannan mu Alaban Rago, ni kamar irina wanda gada ne a gun ubana.
Gaskiya ne.
Tun zamanin Tulumbu ba mu taɓa zaɓen wani fatin ba fatin da Lagos take ci ba.
Gaskiya ne.
Mu zo mu ɗauki kuriyar mu, tun zamanin Tulumbu yana gwamnansa muke zaɓar sa, ya yi shekararsa 8 ya kare. Ya ɗauko ya kawo mana Fashola, muka zaɓe shi, ya yi shekararsa 8 ta ƙare. Aka ɗauko mana Ambode aka kawo mana, muka zaɓi Ambode ya shekara 4. Suka zo suka canja, suka ɗauko mana Sanwo-Olu. Sanwo-Olu mun zaɓe ta ta farko lamun lafiya, ya yi huɗunsa ya ƙare. Ya zo na huɗunsa, mun zaɓe lamun lafiya. Yanzu ya ga babu wata alfarma da Malam Bahaushe ya kamata ya masa a Lagos. Ya gama gwamnatinsa, ya zo duk wani guri da ka sani na Malam Bahaushe na arewa ya bi yake rushewa.
Yanzu kana nufin tun da aka fara wannan rusau din babu wani babba a cikin nan garin Lagos ko kuma daga nan Alaba wani wanda ya fito ya magana akan wannan abu?
Gaskiya mu ko a Najeriya gaba ɗaya, ba ma Lagos zan can, a Najeriya ban ga wani babba da ya fito ya sa mana baki ba. Shine yanzu muke neman alfarma sarakunanmu na arewa da gwamnoninmu na arewa su sani akwai hakkinmu a kansu.
Gaskiya ne.
Dan su ne shugabanninmu, ba mu da wanda suka fi su.
Gaskiya ne.
Sannan mu kuma 'yan ƙasa ne.
Yan Najeriya ne sosai.
Ɗan Najeriya duk state ɗin da yake so yana da dama da zai je ya zauna yayi abin da yake so.
Sosai ma, sosai ma.
Saboda mu ba Yarabawa bane kawai shikenan a zo ana cin mutuncin mu, ana rusa mana dukiyoyinmu, ƴan uwanmu sun rasa rayukansu. Yanzu gurin da mace za ta, ni namiji ko akan hanya zan iya kwanciya ta yi bacci.
Eh, gaskiya kan.
Mace yanda za ta zauna ta yi ta kwanta babu.
Gaskiya.
An ruguje ku Alaban Rago, ba gurin da ba rusa ba. Abin gurin da ba rusa Alaban Rago ba, gurin masu awaki kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Gurin masu awaki ma bayan da za ta yi mace je ta sami gurin da za ta kwanta, ba kowa ta sani ba. To abin da muke nema a ɓangaren shugabanninmu na arewa, su duba dai su gani, su tausaya al'ummar su, su shiga cikin wannan maganar. In gwamnati yake yi, in ma wani mai kuɗi aka siyarwa kasuwan, su shiga su duba wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Sannan zan dawo ɓangaren mai gida na baba na Vice President Kashim Shettima. Ka duba dai, kai dai a Borno kake, ka san halin da muka tsinta Yobe da Borno.
Gaskiya kan.
Yobe da Borno wasu ƙauyuka an yi condemn, fitintunu ya hana wasu 'yan jihar mu su zauna a can.
Sosai ma.
Nan Legas ɗin da muke zaune, mu nema mu taimaka 'yan uwanmu da iyayenmu, ga shi ma an wayi gari mun zo mun shiga ana cin mutuncinmu, ana walakanta mu. Ina za mu saka mu?
Kuma a matsayin mu mu 'yan ƙasa Najeriya.
A matsayin mu na 'yan ƙasa 'yan Najeriya.
Muna tushe da Najeriya tamu ce. Ko majority za a duba, wallahi da ake dubawa kamar Malam Bahaushe bahi da wannan right, ƙarya ne. Mun fi kowa yawa a ƙasar nan.
Gaskiya, sosai ma.
Kano da Katsina da Kaduna sun fi yaren Najeriya gaba ɗaya yawa.
Sosai ma, sosai ma.
Kuma yanzu kullum wata masifa ba zai faru akan wani kabila ba sai Malam Bahaushe. To wai su me suke jira shugabannin namu, sarakunan mu na arewa, me amfanin su? Sarkin musulmi, musulmai kake wakilta, ka sani musulmai kake wakilta, kuma muna da haƙƙi a kanka.
Sosai ma.
Kai fa shugabanmu ne, ba mu da wanda ya fi ka. Duk wani musulmi da yake Najeriya, maganan gwamna ko sarki waye, ka goge kowa a wanda kai yake. Ana cin mutuncin musulmai a Lagos. Nan Alaban Rago ne, ka duba ka gani, kusan kilomita 5 left and right, hagu da dama, arewa da kudu da yamma da gabar, an ruguje, talakawa ba yanda za su yi. Saƙo a gare ka, don Allah 'yan uwa ku kuma muna so a mana sharing da comment ta kai saƙo zuwa ga waɗanda muka yi magana a kansu.
har inda muke je. To mun gode, mun gode.
Shugabanninmu na Arewa.
Mun gode, mun gode, Allah saka da.